Akwai hassada, hassada mugun ciwo. Ka dinga gurin wata ni'ima da Allah ya wa ɗan uwanka ta ruguje. Mugun mutum mai hassada shine wanda baya so ya ga wani a cikin alheri. Hassada kala uku ce, duk mummuna ce. Ta farko, ka dinga fatan alherin da Allah ya wa ɗan uwanka, Allah ya kawo ta musifa ta faɗa wa alherin ya rushe. Ko kuɗi ne, ko ilimi ne, ko basira, ko kyau, ko fasaha, ko dabara, ko mukami, ko kaki, ko me. Kai dai baka son shi ya samu, to ƙara ya rasa. Hassada ta biyu, ka yi burin Allah ya ƙwace abin ya dawo da shi hannunka. Abin nan da yake jin daɗi da shi, wanda Allah ya bashi na ni'ima, to kana so a ƙwace a baka, ita ma hasada ce. Hasada ta uku ko mutum yana cikin bala'i, ka yi addu'an Allah ya zaunar da shi a ciki. Yana ciwo baka so ya warke, yana cikin talauci baka son ya arziki, yana cikin larura baka son ya samu mafita, yana nan ba shi da aure baka son ya, hasada kake kai ya aure, hasada kake kai ya gama karatu, ya fara hadda Qur'ani kana hasadan kai ya haddace. Shi wannan so kake ya zauna a halin da yake ciki ba tare da ya ci gaba ba. Wannan ita ma wani muguwa ce ta hasada. Duk waɗannan ukun wanda aka kawa ka da su, to kayi babban asara, aikinka gaba ɗaya lalace, domin hasada lalata aiki take gaba ɗaya. Abinda kaɗai za a yi maka afuwa shine gibɗa. Shi gibɗa ba ka da burin ya rasa, ba ka so a ƙwace nasa, ba ka so ya zauna a cikin musifa, amma kana so in yana da abin kirki kai ma a baka kwatankwacinsa, ya zama kai da shi duk kuna da shi. Mutum yana da hadda Qur'ani, kake so kai ma ka zama mahaddaci ba tare da an taɓa tasa hadda ba. Yana da kuɗi, yana abin kirki da shi, kake fata kai ma Allah ya baka kuɗi kai abin kirki ba tare da shi ya rasa ba. To wannan ana kiransa gibda, shine la hasada illa fitnatayn. Ba a karɓar hasada wanda malamai sun ce ana mata fassara da gibda, domin a ƙarshe da fata ne kake yi ka samu irin abin da mutum ya samu, amma baka gurin nasa ya lalace ko nasa ya rasa ko abin da ya kama da haka.